تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau muna ranar Laraba, watan Ramadana da kwana 15, 1447 Hijiriya, kuma yau muna 4 ga watan 3, 2026 miladiya. Wannan shine karatunmu na cikon kwana 14, bakwai biyu kenan daga farawa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, a wannan majalisi na unguwar Rogo, na Sabana Bank, a wannan majalisi na Sabana kan titin Ahmadu Bello a cikin birnin Sokoto. To, jiya mun kare zuwa aya ta 108, za mu tashi ta 109, amma saboda yanayin zancen ya haɗe, sai mu ɗauko karatun daga aya ta 105, wa yas'alunaka 'anil jibal.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa yas'alunaka 'anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa. Kuma za su zo su yi maka tambaya lokacin ba su yi ba tukuna, shi yasa aka ce wa yas'alunaka 'anil jibali, game da duwatsu ne makomarsu? Fa qul, ka gaya musu, yansifuha rabbi, Ubangiji na zai sheƙe tokarsu. Shine ake cewa haɓi a nan, ko abinda aka ƙone, abinda ya saura bayan an ƙone. To Ubangiji subhanahu ta'ala zai dandake su, ya mayar da su su zama kamar gari, kuma ya sheƙe garin nasu, ta yadda idan aka sheƙe abu shine yana tashi sama. To ma'ana ba wai dandake su za a yi kaga an dandake su sun zama gari ba, a haka suke, amma a haka za su dinga tashi sama, sai su zama tamkar an dandake su ne, an nike su ne, sun zama gari, an sheƙe su, suna bin sama kamar yadda ƙura take. To haka Allah zai musu. Fa yadharuha, sai Ubangiji ya bar duniya sai ta zama ƙa'an, kamar wani fili ne tsandauri, safsafan, wanda yake fetal, mai yanayi iri ɗaya. Fassarar safsafan ɗin nan, la tara fiha, akan duniyar ba za ka ga iwajen, wata makaifa ba, shine karkacewa da za a sha kwana. Ai kwana turanci ne ko? La tara fiha iwajen, ba za a sha kwana ba. Wala amta, ba za ka ga wani wajen ya rufta ba, wani ya yi sama. Da haka sai ka zo ka tarar da duniyar ta zama fili fetal, duwatsu sun yi sama. Kuma ikon Allah, su duwatsu a ƙasa suke, to abubuwan saman kuma rikitowa ƙasa za su, domin in sama ta kece ta tsage, ita kuma taurarin da kake ganin su da rana ɗin gaba ɗaya ruftowa za su yi su ruguzo. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya kira sunan alƙiyama khafidatun rafi'atun, tana sakko da na sama kuma ta ɗaga na ƙasa. Wataral jibala tahsabuha jamidatan.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب.
Allah ce kaga zaka ga duwatsu kuma da tsaunuka, kai a zatanka Haka za su ci gaba da zama a wuri guda ba sa motsi, amma sai ka gansu tara, ka gansu tamurru, ka gansu tamur, wahiya tamurru, duwatsun suna giftawa da gudu marar sahab, irin yadda girgije yake giftawa a sama, haka Allah zai musu. Fa yadharuha qa'an safsafan. Safsafan ɗin nan amsa kamani na yanayi, tunda an ce fa yadharuha qa'an, alqa'u din shine maf'ulun bihi, to sifar qa alqa din sai zama safsaf. Shi kuma as-safsafu shine wato al-mustawi, wanda yake daidai farkonsa da ƙarshensa, murabba'insa gaba ɗayansa da hagu da dama da gaba da baya duka daidai ne, ba wani waje da ya rufta ko ya sama ko ya ƙasa. Sai aka fassara shi da la tara fiha iwajan wala amta, shine sifar kaunu qa'an safsafan. La tara fiha iwajan wala amta yawma idhin yattabi'una ad-da'iya. A lokacin mai kira shine mai busa ƙaho, in ya busa duka za a fito a bishi. La iwaja la, ba wani wanda zai noke ko ya karkace ya bi wata hanyar daban, kowa zai bi wannan mai busa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa yawma yunadi munadi min makanin qarib, wato ka jira lokacin da zaka ga mai kira zai kira, shine mai busa, zai busa ƙaho. Wastami, ka kasa kunnanka ka ji yawma yunadi munadi min makanin qarib, lokacin da za su dinga jin kuwa ta ƙahon an busa, kuma za su bi wannan kuwar, ba wanda ya isa ya karkace wannan kuwar da aka yi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa. Zalika yawmul khuruj, wannan ranar ita ce ranar fitowa daga kabari. A ranar Allah zai goranta mana ce inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayna al-masir.
إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير.
Yawma tashaqqaqu.
يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير.
Allah ya ce to mu ne muke rayawa kuma mu ne muke kashewa, mun raya mun kashe kuma yau za mu ƙara rayawa. Wa ilaina al-masir, dama zuwa gare mu ake dawowa. Yawma tashaqqaqu al-ardu, ranar da ƙasa za ta dinga kecewa, anhum, akan mutane suna cikin kaburbura sai su fito sira'an a cikin sauri. Allah ya ce zalika hashrun, wannan ita ce alkiyamar tattara sun da za mu yi. Alaina yasir, mu a wajen abu ne mai sauƙi. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana cewa za su fito wa khashi'atil aswatu lirrahman, muryoyi gaba ɗaya za su risina wa Ubangiji. Akwai sarakuna, akwai masu iko, masu ƙasa, masu gari, akwai hamshakan attajirai, akwai sadaukai da jarumai, akwai malamai, akwai 'yan iska, akwai kowa a wajen, amma ba wanda zai iya ɗaga baki ya yi magana. Allah ce yau mahum barizun.
يوم هم بارزون.
A ranar gaba ɗaya za su bujiro, kowa zai fito ya bayyana kansa.
لا يخفى على الله منهم شيء.
Ba wani a cikinsu wanda zai ɓoye wa Ubangiji.
لمن الملك اليوم؟
Allah sai wa kansa ya ce to a ranar wake da iko? Akwai wanda yake da iko a wannan ranar wanda yake da katabus?
لله الواحد القهار.
To gaba ɗaya za a yi kurum, ba abin da za a iya cewa. Ubangiji da kansa zai amsa wa kansa, ce to iko yana hannun Allah wanda yake shine tilo, mabuwayin sarki mai rinjaye. Wasu sun ja, sun ja, sun ja, da duk wannan kafafar da shugaban Amerika yake da shugaban Isra'ila, to suna yi ne a lokacin da suke da damar yi, amma za a zo lokacin da suke a ƙasƙance, a wulaƙance, sanda Allah zai kira ba wanda zai amsa. Allah zai yi wa kansa kirari, ya yabi kansa, ya zuga, ya wasa kansa, ya koda kansa. Ubangiji subhanahu wataala Kuma ya cancanci haka. Yawma idhin la tanfa'u shafa'atu. A ranar magana ce dama ta ceto, to ceto ba zai amfanar da komai ba. Shine ka je ka gayyato wani, ku haɗu da shi, a ɗauke ka a yi belinka a wannan ranar. Ba maganar illa man azina lahu Rahman. Ba a ce babu ceton ba, amma waɗanda za su yi ceton ba ku ne za ku naɗa su ba, sai waɗanda Allah ya naɗa ya ba su izini. Don haka ash-shafa'atu min haisul fa'il, dangane da wanda zai yi ta, wa radiya lahu qawla, kuma wanda Allah ya yarda da zancensa ko maganarsa, to shi za a ceta, wanda ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma tsaya akan wannan ma'anar. Saboda haka a wannan lokacin sai wanda Allah ya so sannan zai samu ceto. Wa'anatul wujuh ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, kuma Allah yana sane da abin da ke gaban mu da abin da ke bayan mu, abin da yake fuskantar halittu dangane da abin da zai faru a lahira, shi yasa yake ba mu labari a yanzu. Kuma Allah ya san abin da ya gudana na ayyukanmu baki ɗaya, yasa duka Allah ya haɗe su baki ɗaya ba mu labari a nan. Wala yuhituna bihi ilma, shi ka Ubangiji su halittu ba su da masaniyar abin da ke gabansu da abin da ke bayansu sai Allah shi kaɗai. Wannan ha'un zamiri ne da yake koma zuwa ga ma bayna aidihim wa ma khalfahum. Shi Allah ya alamu, su kuma wala yuhituna bi hadha alladhi alimahu Allah ilman. Ba za su iya cewa ga abin da zai faru a gabanmu ba, ba su san kuma abin da ya faru a baya ba, sai iya abin da aka gaya musu. To wannan gararin a wannan rana Allah ya ce wa'anatul wujuh, a lokacin alwujuhu fuskoki anat sun miƙa wuya cikin ƙasƙanci lilhayyi ga ubangijin da yake da cikakkiyar rayuwa, alƙayyum wanda shi ya tsaya wa kowa da komai, shi ko ba wanda ya tsaya masa, tsayayye ne a kankin kansa, baya buƙatar kowa kafin ya zama yadda yake, kowa da komai kuma na buƙatarsa kafin ya kai inda yake da bayan ya kai inda yake. Shi ya tokare sammai da ƙasai, yake wa sama abin da take buƙata, yake wa ƙasa abin da take buƙata, yake wa na sama da na ƙasa duka abin da suke buƙata. Shi kuma a wadace yake, godajje ne, baya jira sai wani abu ya faru sannan ya zama wani abu. Dama haka yake, shine alhayyul qayyum. Wayannan sunaye guda biyu na Ubangiji suna kunshe da zunzurutun ma'ana gaba ɗaya, kuma sirrin alkaun, sirrin duniyar da sirrin wujud gaba ɗaya ya tattare a cikin alhayyul qayyum. Shi yasa wasu malamai ma suka yi ijtihadi suka ce wannan su biyun a haɗe su ne ismullahi al'a'am, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Ahmad bi sanadin sahihin kashams daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa idan al'amari ya ci wa ɗayan kutura, ya shiga cikin damuwa ta wani abu da yake so ya ƙaddamar ko wani abu kenan da ya tunkaro shi, to ya fuskanci Ubangiji sai ya ce Allahumma inni ana abduka ibnu abdik, Allah ni ne dai wannan bawan naka kuma babana ma bawanka ne, don haka ni bawa ne ɗan bawanka, Ibnu amatik kuma gyatuma ta ma baiwa ka ce, da haka mu gaba ɗayan mu naka ne, nasu ya biyadik. Allah wannan madigatta wata kaina inda gashi yake fitowa wanda in an kama ba yadda zan iya, to tana hannunka sai yadda kai da ni. Madin fiye hukmuk, sannan duk abin da ka rubuta ka hukunta a kaina to dole sai ya faru, dan isa in kaucewa abin da ka rubuta ba. Adlun fiye qada'uk, abin da ka wato abin da ka zartar a kaina kuma ya zama shine hukuncinka da alƙalancinka a kaina, to na san adalci. In ka ce in samu zan samu, in ka ce kar in samu to na san dan tsantsan adalcinka ne ya sa ka hana. To ga nan Allah as'aluka bi kulli ismin huwa lak, na zo ina roƙonka Na taso duk wani suna da na san naka ne da wanda ma ban sani ba. Illa iyaka dai sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabik, ka kira kanka da shi ne, ka saukar da shi a cikin littafinka, aw allamtahu ahadan min khalqik, ko ka kira ka sanar da wani daga cikin halittunka kamar annabawanka. Sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Ubangiji ya sanya wa kansa alhayyu alqayyum. Allah shine wadataccen sarki wanda yake rayayye kuma wanda yake tsayayye akan kankin kansa kuma wanda ya tsaya wa kowa. Wancan hadisin da nake so in kawo, as'aluka bi asma'ikal husna wa bi a'zami asma'ika, ko kuma wancan da manzala sallallahu alaihi wasallam ya ji wani yana addu'a yana cewa Allah ina roƙonka tare da cewa na shaida bi annaka anta Allahul wahidul ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai manzo Allah yake cewa wannan mutumin ko ya roƙi Allah da sunan da idan aka roƙe shi da shi amsawa yake yi. Idan aka roƙi Allah da shi yana amsawa, shine ismullahi al'azam. To wasu suka ce wannan alhayyul qayyum din shine shike cikin ayatul kursi, wacce ita ce a'zamu aya fi kitabillah alal itlaq, alhayyul qayyum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya wa ‘yarsa na Fatima ta dinga faɗa kullum, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata 'ayn. A wata ruwaya kuma, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith la fala takilni ila nafsi tarfata 'ayn wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa ant. To wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum. A cikin nan akwai gorantawa duk wani wanda yake ba Allah ba, saboda kafin kowa izo tashin alkiyaman nan sai da mutu. Allah ne kadai wanzajje rayayye. Da haka sai aka goranta mana da cewa Allah shi ke da siffar da mutuwa ba ta cin masa. Sannan duk wanda izo wajen nan a cikin talauci yake da buƙata, kowaye shi. Shi kuma Allah shine alqayyum, tsayayye wanda ya tsaya wa kowa. Kuma a wannan ranar kowa ƙoƙari yake shi a sallame shi, in banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yake ta al'ummarsa. To a lokacin kai kanka baka tsaya da kafafunka ba, balle ka tsaya wani. Shi kuma Allah shine alqayyum. Wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Lalle a wannan ranar wanda ya ɗauko zalunci na kafirci da shirka da manyan laifuffuka da cutar mutane, taɓa rayuwarsu, taɓa lafiyarsu, taɓa dukiyarsu, taɓa mutuncinsu, cin amana, to khaba, ya taɓe, domin abin da zai tarabba abu ne da zai faranta masa rai. Sai Allah ya ce:
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Wa man ya'mal min as-salihati, amma wanda ko yayi aiki ko ya yake na kyawawan ayyuka, gwargwadon shekarun da Allah ya bashi a duniya, gwargwadon damammakin da ya samu na ilimi da sani da kuma sarari na aikata ayyukan, shi yasa aka ce min as-salihati, ko ya suke, wa huwa mu'minun, dama kuma shi mumini ne. Saboda kafirai sukan yi aiki nagari a yare na al'ada da zamantakewa. Nelson Mandela kafiri ne, kuma ya yi aiki nagari. Aiki nagarin shine ya shiga kurkuku akan ƙwato 'yancin al'ummarsa baƙaƙen fata na Afirka ta Kudu, kuma ya fito ya samu mulkin, kuma ya shimfiɗa adalci Ya kafa tarihin da a lokacinsa an daɗe ba a yi tarihi irinsa ba, kuma ya yi tenuwa ɗaya, kuma ya sauka ya koma gefe.
حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Kaga wannan aya ta raba rigima, ba wani kafiri da zai shiga wuta, da zai shiga aljanna. Duk kafiri ba shi ba aljanna. To shi yasa Allah ce wa qad khaba man hamala zulma wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun, sai in ya zama mumini, ya yadda da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tsaya akan abin da ya faɗa ɗin, ya kuma yi ƙoƙarin yin aiki domin tabbatar da ma'anar la ilaha illallah, amila bi muqtadaha. To idan ya gaza, akwai wanda ranar da ya ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu, a ranar zai haɗarin mota ya mutu. To iya wannan niyyar tasa aiki ne na gari. Akwai wanda kuma zai ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah din, ya gamsu cewa addinin musulunci shine addini, amma yana rayuwa a inda kafirci ne, wato siyasar kafirci da koyarwa kafirci da mu'amalar kafirci ita ce ta yi rinjaye a wajen, kuma akwai tarnaƙin da koyarwa addini ba ta isan masa, ba ta isa wajensa. Saboda haka shi a iya saninsa da fahimtarsa, abu ɗaya ne zai kai mutum aljanna, shine ya yarda cewa shi musulmi ne, kuma kai ya ci naman alade, kuma kai ya sha giya. To wataƙila ba zai ci naman alade ba, ba zai sha giya ba, amma maganar sallah wata ran yayi, wata ran baye ba. Sai dai wataƙila shi uzurinsa bai san cewa ita sallar nan dole sai kana yin ta zaka zama musulmi ba. Da ka ce da wanda duk ya ce musulmi ne shi kuma bayan sallah, shi da kafiri duka sunansu ɗaya. Bainal muslimi wa bainal shirki wal kufri tarku salah. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahu fa ikhwanukum fid din. To shi bai san da wannan ba, a taɓa koya mai ba, gaba ɗaya garin su ba malami. Kuma shi iya abin da yake samu na musulunci, a iya abin da yake aiki da shi kenan. Duk da cewa a irin wannan zamanin da wahala, yadda duniya ta zama global village, da wahala a samu inda haka ne, amma ba abin mamaki ba ne in an samu, saboda iya ɓangaren ka ka sani da iya inda Allah ya haska maka. Akwai kuma waɗanda yanayi na ƙarfin iko na waɗanda ba musulmai ba da kuma lalacewa da gurɓacewa koyarwa ta tankwara ɗabi'ar wajen gaba ɗaya, ta zama ba daidai ɗin ba ma shi ake ɗauka a matsayin daidai. To amma kuma mutum ya yi imani, ya yarda cewa musulunci shine addini, Allah ne kaɗai za a bautawa. To amma akwai wasu abubuwa da iya haka ya taso, haka ya ga ana yi, bai ma san da magana cewa ba haka suke ba. To Allah yana sanar da niyyarsa, ya san me in an kawo masa zai karɓa, me kuma zai yi raddi, me yake yi kuma ya ji daɗi a haka. To shi yasa wannan imanin shine ginshiƙin dalilin da zai sa Allah ya mutum rahama. Kar ka yi mamaki ran alkiyama ka tsinci wani mutum wanda a zahiri a duniya kai kana ganin cewa aikin yan wuta yake, amma musulmi ne, kuma ka tsince shi a aljanna. Saboda in dai mutum mumini ne, to wannan minas salihatin an baka doka da ka'ida, amma kuma Allah ne kaɗai yake karɓa. Zai yi wani ya ta yi kuma Allah bai kalle shi ba. Can kuma shi wanda kake ganin ɗan wutar ne, amma ka yarda mumini ne, ya yi wani abu ba a gabanka ba, kuma Allah ya karɓa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Sahal ibn Sa'id sa'idi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa da yawa akan samu ɗayan ku ya'malu bi amali ahli aljannati fi ma yabdu lin-nasi wa huwa min ahli an-nar. Mutane dai suna ganin kamar aikin aljanna ne, amma wuta zai shiga. Kuma akan samu mutum ya'malu bi amali ahli an-nar fi ma yabdu lin-nasi wa huwa min ahli al-janna. A zahiri abin da mutane suke gani kamar dan wuta ne, amma dan aljanna ne. Amma wannan da sharaɗin sai ya zama mumini ba.
Wanda duk bai zama mumini ba, to faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar. Shi yasa Allah ya ce wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun, wanda duk ya aikata aiki nagari kuma alhali dama mumini ne shi, fala yakhafu zulman, to kada ya ji tsoron zalunci. Zalunci shine kai aiki nagari kuma a rubuta maka zunubi. A wala hadman, kuma kai ya ji tsoron a rage masa lada. Kayi ladan, kayi aikin da yake buƙata a baka lada 100, to lada 100 nan Allah zai jinka maka naka ne gabaki. Kai ba ma ka san cewa ashe wannan aikin ya kai haka ba, amma kuma Allah yana sane, ya kiyaye maka kuma ya rubuta maka. Kamar da ya tabbata a cikin hadisi kudusi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji yana cewa innama hiya a'malukum, hadisin Abu Dharr, innama hiya a'malukum, ga sunan dai ayyukanku ne, uhsiha lakum, ina ƙirga muku su, ina kiyaye muku su, summa uwaffikum iyyaha, sannan kun zo zan cika muku ladan ku ba ku. Faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Na'am, sai Allah ya ce.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Na'am, fata'ala.
فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا, kamar yadda muka baka kissa ta annabawa min anba'i ma qad sabaq, to kuma wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan, haka zalika kuma littafin nan shi ya mun saukan maka da shi ne a matsayin abin karantawa wanda aka saukar da shi da tsagwaron harshen Larabci, tataccen yare, wanda wannan a ciki akwai shagube ga su Qurayshawa akan cewa Qur'ani ya sauka da yarensu wanda suka sani, suka san ƙwarewar zancen nan, suka kuma gane cewa gama garin mutum ba zai iya wannan zancen ba, amma ba su imani da shi. Kuma akwai tsokaci akan girma da sharafi na su waɗanda aka saukar da Qur'anin a yaransu, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ce laqad anzalna ilaykum kitaban fihi
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Yawwa, fihi dhikrukum ba laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, haƙiƙa mun saukar muku da Alƙur'ani, littafi wanda ɗaukaka ku da darajar ku tana cikin littafin, saboda a sanadiyar littafin can wani daga ƙarshen duniya ma zai zo i karanta yaren saboda albarkacin littafin ya ƙware. Kuma gashi abin da ke faruwa kenan, sai a je musabaka ta Ƙur'ani ta duniya, a ciki akwai tafsiri, sai ka ga wani can daga can wata uwa duniya ya zo ya yi nasara akan waɗanda su asalinsu yaran su ne ma, amma sakamakon Alƙur'anin Allah ya sa wasu can sun zo sun ƙware sun iya yara. Kuma har yanzu abin da yake tafiya kenan, waɗanda da yawa daga cikin wanda suka yi tafsirin Ƙur'ani kakannin kakanninsu ba Laraba ba, daga wanda asalinsu 'yan Tabaristan ne, Ibn Jarir Tabari, sai waɗanda asalinsu Rumawa ne kakanninsu, sai ga su nan dai iri daban-daban. Ya ka nisab ga sunan iri daban-daban za ka ji. Wasarrafna fihi min alwa'id, sannan mun yi sukuwa a ciki, mun yi zamiya wajen kashedi, mun jujjuya harshe, mun yi salo, mun sarrafa harshe a ciki wajen gargaɗi. Da haka duk irin yanayin da ya kamata a yi gargaɗi da shi mun yi a cikin wannan littafi, a zubinsa da tsarinsa da salonsa da sarrafa harshensa. Ba irin hanyar da ba wajen kashedi da gargaɗi a duk wani salo na balaga da fasaha da kasani. La'allahum yattaquna, muna yin haka ne wai dan su yi takawa, ma'ana su ɗauki matakan kariya tsakaninsu da azabar Allah.
Su yi ɗa'a, aw yuhdisu lahum dhikra, ko kuma ƙur'anin ma ya sanya musu wani tunani na musamman wanda za su gane cewa Allah ne kaɗai abin bauta, shi kaɗai. Amma sai dai kash, duk da hakan wasu sun ƙi su yi su ɗau izina, kuma sun ƙi su bi abin da aka saukar da ƙur'anin saboda shi. Fata'ala Allahul malikul haq. To Ubangiji wanda yake sarki, wanda dukkan sarauta da mallaka da iko nasa ne, alhaq na ƙwarai, wanda a cikin sarautarsa da ikonsa da mulkinsa babu wani abu na gangan a ciki, komai nasa gaske ne. Yasa sarki na ƙwarai shine alhaq, wanda babu ƙasƙanci ko tsoro ko kuma fargaba ko shamaki a cikin ikonsa. To wannan sarki ya ɗaukaka, ya bunƙasa, ya fi ƙarfin halittunsa baki ɗaya, kuma shi ya yi komai, komai halittarsa ne. Ya tsarkaka gaburan tawaya, ya fi ƙarfin duk wani wanda yake jin cewa yana da iko ko yana da taurin kai. Shi kaɗai zai faɗa abin da ya faɗa haka yake, shi kaɗai zai hana wanda in aka ƙi hannuwa kuma za a ga baƙin sakamako, sai dai in an koma zuwa gare shi. Da haka Ubangiji shi alhaƙul mutlaq ne, gaske ne, babu wani abu na gangan a cikin al'amarin Ubangiji, wanda mun yi wannan bayanin akan kalmar alhaƙu a matsayin sunan Ubangiji a tafsirin a cikin suratu Yunus a shekaru 2 da suka wuce. Wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. To manzo Allah sallama in ana saukar masa da alqur'ani yana da kwaɗayin kar ya manta komai. Duk abin da aka faɗa to yana ƙoƙarin ya maza maza ya riƙe abin da aka karanta masa sallallahu alaihi wasallama. To sai zan to mala'ika Jibril yana faɗa, shi kuma yana maimaitawa. Kafin Jibrilu ya gama kaiwa, shi kuma ya ɗauko. Sai Ubangiji ya ce wala ta'jal bil qur'an, kada ka dinga hanzarin maimaita abin da aka saukar maka na alqur'ani, min qabli an yuqda ilayka wahyuhu, kafin a gama maka wahayinsa. Ka bari tukunna Jibrilu ya karanta, in ya karkare gaba ɗaya to kai kuma sai ka biyo shi, ba za ka manta komai ba, kamar yadda Allah ce la tuharrik bihi lisanaka.
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
Na'am.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, kada ka dinga ƙoƙarin motsa harshenka dan ka yi saurin karanta abin da Jibril yake gaya maka kafin ya ida. Kwanta da hankalinka, inna alaina jam'ahu, mu za mu tattara maka gaba ɗaya harafan Ƙur'anin a ƙirjinka, wa ƙur'anahu, da kuma karanta shi nauyinmu ne mu baka iko kai. Fa idza qara'nahu, kai dai kawai in muka karanta maka ta hanyar Jibril, fattabi qur'anahu, biki bi karatun kawai, in ya karanta kai ma bi shi, kana bin sa gaba ɗaya Qur'anin ya shiga zuciya. Thumma inna alaina bayanahu, sannan bayyanar da haƙiƙanin abin da yake ɗauke da shi na hukunce-hukunce da bayanai haƙƙinmu ne, nauyinmu ne, mu za mu sanar da kai shi. Kaga wannan ya nuna kenan hatta bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake yi, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama koya masa ake. Hadisi ya tabbata a cikin sunanin Tirmidhi da sunanin Nasa'i da kuma musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba ta hanyar Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa bayan an saukar da wannan aya, to sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kasance yana yawan roƙon Allah subhanahu wataala akan Allah madaukakin sarki ya ƙara masa ilimi. To shine Allah ya ce wa qur rabbi zidni ilma, ka dinga cewa Allah ka ƙara min ilimi. Ilimin kuwa ya shafi kiyaye Ƙur'anin, domin shine ilimi na farko, iya karanta shi, Kuma sannan gane abin da ya kunsa da kuma isar da saƙonsa. Wa qur rabbi zidni ilma, shine Abu Hurairah yake cewa manzo Allah sama tun daga nan sai yake cewa, sai yake roƙon Allah ya ƙara masa ilimi. Yana cewa Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni ilma walhamdulillahi ala kulli hal. To wannan kuma kamar yadda na faɗa, wannan hadisin Imam Tirmidhi ya rawace shi da kuma al-Imam Ibn Majah. An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar da Bukhari da Muslim suka rawaito da lafazin Imam Muslim, ya ce manzo Allah sama ya kasance idza nazala alaihi wahyu harraka bihi lisanahu yuridu an yahfazahu. Yana ƙoƙarin ya kiyaye, ya haddace abin da aka saukan masa. Sai Allah ya saukan masa da wa rabbi zidni ilma. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Sunanin Nasa'i, as-Sunan al-Kubra na Imam Nasa'i, da Sunan Ibn Majah, da Musnad al-Imam Ahmad bi sanadin hasan. Ibn Hajar ya hassana shi a cikin Nata'ij al-Afkar fi takhrij ahadith al-Adhkar na Imam an-Nawawi, Allah ya ji kansa da rahama. Haka Shaukani ma ya karkata zuwa ga tasirinsa a cikin Nailul Awtar, Sharh Muntaqa al-Akhbar, hadisin ummuna Ummi Salamata Hind bintu Umayyata, Allah ya kare da gare ta, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, tace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya idar da sallar asuba, in yayi sallama, a cikin addu'o'in da yake yana cewa Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Tunda aka ce masa ya ce rabbi zidni ilma, Allah ka ƙara mini ilimi, to manzo Allah sallama yana roƙon Allah, Allah ya ƙara masa ilimi. Allah bai ce da manzo Allah sama ya nemi Allah ya ƙara masa dukiya ba, ko Allah ya ƙara masa wani abu, sai ilimi. Saboda haka da dukiya da ilimi, ko shakka babu ilimi ya fi dukiya, ya fi ta amfani, ya fi ta komai. Kamar yadda Abu Isa ke cewa wa bainahuma wa bainal mali baun, ya ce tsakanin dukiya da ilimi akwai tazara. Sataqra'uhu ko sata'lamuhu idza Taha qara'ta. Ka je ka karanta suratu Taha, zaka ga wannan. Ai an san waƙar nan tasa. Ina wa ɗalibai nasiha su je su karanta ta. Abu Ishaq al-Ilbiri yana cewa tafuttu fu'adaka al-ayyam fatta wa tanhatu jismaka as-sa'atu nahta wa tad'uka al-manun du'a sidqin ala ya sahi anta uridu anta tanamu ad-dahra wayhaka fi ghatitin mata la tar'awi, sai ke cewa biha hatta idha mitta intabahta fakam za anta makhdu'un wa hatta mata la tar'awi anha wa hatta أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت إلى علم تكون به إماما مطاعا إن أمرت وإن نهيت. Ce Abubakar ɗansa kenan, da'autuka law ajabta, ina kiranka da zaka amsa mu, ila ma fihi hazzuka, ina kiranka ka zo abin da a nan rabanka yake, law aqalta, da kana da hankali, ila ilmin takunu bihi imaman, ka zo ga ilimi da shi zaka zama limami jagora, muta'an in amarta wa in nahaita, kaga in ka ce ayi ana bunka, in ka ce a bari ana bari. Wa yajlu ma bi ainika min ghishaha wa yahdika at-tariqa idza dalalta. Ilimin nan shine zai yaye maka wato yanar da take idanka. Duk mutane yana ce a idan su banda malamai. Sannan kuma ya shiryar da kai, ya nuna maka hanya idan ma ka bata. Wa tahmilu minka fi nadika tajan wa yaksuka aljamala idza arita. Sannan a inda kake zama wani kambi yake sa maka wata hula ta sarauta. Sannan kuma in ma kana da talaucin tufafi, to shi zai sanya maka ado, kaga kowa son ganin ka yake yi, alhali kuma kai ba kowa ba ne, ba dan kowa ba ne ba. Yanaluka hazzuhu ma dumta hayyan wa yabqa dhikruhu laka in dhahabta. Sannan alherin ilimi zai ta cin maka in dai kana da rai, kuma ran da ka mutu a zo a ci gaba da ambatanka. Da yawa mutane sun mutu amma an manta da su. Al'ilmu yarfa'u baitan la imada lahu Wal jahl yahdimu baital izzi wash sharaf. Ilimi shi ke ɗaukaka gidan da ba shi da ginshiki, amma ilimi zai ɗaga shi sama. Gidan da ya kafu kuwa, in akwai jahilci, sai ka nemi gidan ka rasa. Huwa al-adbul muhannadu laysa yanbu, tusibu bihi maqatila man aratta. Al-adbul muhannadu, wato takobi kirar Hindu wanda yake da kube, laysa yanbu, baya dakushewa, tusibu bihi maqatila man aratta, duk wanda ka nufe shi da ilimi, wallahi sai ka same shi a makasa. Wa kanzun la takhafu alaihi lissan khafiful hamli yujadu haisu kunta. Ilimi shine taskar da baka jin tsoron barayi ko 'yan fashi su sace. Khafiful hamli, gashi da saukin ɗauka, yujadu haisu kunta, duk inda ka je kana nan ilimi yana nan, in kana kiyaye shi kenan. Shafi ya ce: ilmi ma'i haisu ma yammamtu yanfa'uni, qalbi wi'a'un lahu la jawfa sunduqi, in kuntu fil baiti kana al-ilmu fihi ma'i, aw kuntu fi suqi kana al-ilmu fi suqi.
Allahu Akbar.
Yace ilimina yana tare da ni, duk inda na nufa yana amfanar da ni. Zuciyata ce take ɗauke da shi, ba wai a cikin sunduki ko account ba. Ina gida ilimi yana tare da ni, ina kasuwa ma yana tare da ni. Haka Ibnu Hazm yake cewa fa in yuhriqu al-qirtasa lan yuhriqu alladhi tadammanahu al-qirtas, bal huwa fi sadri, yakunu ma'i haythu istaqallat raka'ibi, wa yanzilu in anzil, wa yudfanu fi qabri. Lokacin da aka kona littattafansa saboda an ga harshensa ya yi tsauri, aka hana aka ƙone mai littattafai, sai ce to a gaya musu, in suka ƙone takardu na littattafai, ai ba za su ƙone abin da ke cikin zuciyata ba. Lan yuhriqu alladhi tadammanahu alqirtas, abin da ke cikin littafin yana cikin zuciyata, ai ba su iya bi su ƙone ba. Bal huwa fi sadri, yakunu ma'i haythu istaqallat raka'ibi, duk inda abun hawa na ya tsaya, to ilimin ya tsaya a wajen. Wa yanzilu in anzil, in na sauka ilimi ne ya sauka. Wa yudfanu fi qabri, in na mutu kuma da shi za a binne ni. Haka haka yake. Wa kanzul la takhafu alaihi lissan khafiful hamli yujadu haisu kunta, duk inda kake ilimi yana nan. Yazidu bi kasratil infaq minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Kana ƙara ba da ilimin yana ƙaruwa, in kuma ka zauna baka bayar da shi sai kuma ya dinga raguwa. Falau qad zuqta min halwahu ta'man la asarta at-ta'alluma washtahatta. Yace wallahi da ka ɗanɗani zaƙin ilimi, to da zaka bar komai ka fifita neman ilimi, da kuma kayi ijtihadi yadda ya kamata. Walam yashghalka anhu hawan muta'un, walam yashghalka anhu hawan muta'un wala dunyan bi zukhrifiha futinta. Ba wani san duniya da zaka bi wanda zai shagalar da kai ga biran ilimi, ballantana kuma wata duniya wacce take zaka fitini da wasu kayan ado nata. Wala alhaka anhu aniqu rawdin wala dunyan bizinatiha kalifta. Sannan wata gona mai kyau wai ta hana ka zuwa neman ilimi, ko kuma wata duniya, mata ce ko kuɗi ne, kalifta, da kake shauƙi da bege, da ba su hana ka ba. Faqutur ruhi arwahul ma'ani wa laysa bi an ta'imta wala sharibta. Abincin ruhi shine ruhi na ma'ana, ba wai a ce wai ka ci ka ƙoshi ba. Fawadhibhu wa khudh bil jidd minhu, fa in a'takahu Allah intafa'ta. Da ka dukufa a wajen neman ilimi, kai iyayenka kaga ka tara shi, in Allah ya baka shi zaka amfana. Wa in utita fihi tawila ba'in wa qala an-nasu innaka qad alimta, fala ta'man su'al Allah anhu bi tawbihin alimta faqad amilta. Yake cewa idan Allah ya baka ilimin ka tara shi da yawa, to har ma mutane suna ganin ka suna cewa ai wani ka zama malami, to fala ta'man su'al Allah an, kakka sakankance da tambayar da Allah zai maka ran alkiyama. Bi tawbihin, Allah yana kausasa harshen kashedi gare ka. Alimta fa hal alim amilta, kayi ilimi to kayi aiki da ilimin, kazan kana da ilimin kuma kana ƙoƙarin aiki da shi. Wa afdalu sawbika al-ihsani ihsanu, lakin nara thawb al-isa'ati qad labista. Kai da kake malami, kamata ya aga kafa kowa ihsani, amma sai muga ka saka tufafi na munanawa. Idza ma lam yufidka al-ilmu khairan fa khairun minha aw law qad jahilta.
In ilimi bai fa'idantar da kai ya saka alheri ba, to wala da gwanda ma ka zama jahili kawai. Wa in alqaka fahamuka fi mahawin falaitaka summa laitaka ma fahimta. In ku har ka je ka jajibo wata fahimta da ta jefa ka cikin rami na halaka, to wallahi da ma a ce baka yi ilimin ba. Satajni min thimaril ajzi jahalan wa tasghuru fil uyuni idha kabirta wa tufqadu in jahilta wa anta baqin wa tujadu in alimta wa qad fuqidta. In ka zama jahili sai a neme ka a rasa, ga ka kana nan. Sanda kuka tara ilimi sai ka ga ka baka nan, amma kuma ana nan ana ambatanka. Yanzu har a azumin nan an saka tafsirin Malam Ja'far Mahmud Adam, har a azumin nan an saka tafsirin Malam Abubakar Gumi, har a azumin nan an saka tafsirin Malam Alhassan Sa'idu Jos. Malamai sun mutu amma kuma ilimin su bai mutu ba. Sun mutu sun bar ɗalibai, sun bar littattafai, sun koyar da aƙida, sun koyar da ibada, ana nan ana yi. Wa tadhkuru qawlati laka ba'da hin idha haqqan biha yawman amilta. Sai kuma wallahi zaka tuna abin da nake faɗa maka ko bayan tsawon lokaci, in dai kayi aiki da abin da na gaya maka. Wa in ahmaltaha wa nabasta nushan wa milta ila al-hutami ila hutamin qad jama'ta, fa sawfa ta'addu min nadamin 'alayha wa ma tughni an-nadamatu in nadimta. Idha absarta sahbaka fi sama'in qad irtafa'u 'alayka wa qad safulta, faraji'ha wa da' anka al-huwayna, fama bil but'i tudrik ma talabta, ولا تختل بمالك والها عنه، فليس المال إلا ما علمت، وليس لجاهل في الناس مغن ولو ملك العراق له تأتى. سينطق عنك علمك في ملاء ويكتب عنك يوما إن كتمت، وما يغنيك تشييد المباني إذا بالجهل نفسك قد هدمت. جعلت المال فوق العلم جهلا، لعمرك في القضية ما عدلت، وبينهما بنص الوحي بون ستعلمه إذا طه قرأته.
Allahu Akbar.
Yace kai kana ɗaukar dukiya ka mai da ita ita ce sama da ilimi, jahalan, saboda wauta da rashin sani. La'amruka fil qadiyyati ma adalta, na rantse da Allah baka yi adalci ba a cikin wannan al'amari. Wa bainahuma bi nassil wahyi baun. To ina na tabbatar maka da nassin Qur'ani akwai bambanci tsakanin dukiya da ilimi. Sataqra'uhu idza sata'lamuhu idza taha qara'ta. In ka karanta suratu Taha zaka gane abin da nake gaya maka haka. To ya ci gaba da magana. Na so in kawo ne har zuwa inda yayi wannan maganar, saboda wasu suna karanta ba su gane me ake nufi da sata'lamuhu idza taha qara'ta. Bayyana muku wannan ayar wa qur rabbi zidni ilma, ka ce Ubangiji ka ƙara mini ilimi da sani. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi amfani da wannan wasiyar da Ubangiji subhanahu wataala ya masa. To za mu dakata a nan saboda yanayin lokaci, sai Allah ya kai mu gobe sai mu shiga kissar Annabi Adam alaihi salam, wacce ta fara daga aya ta 115. Taimakon da ake samu na marayu da marasa ƙarfi, Malam Mujtaba Mahuta, PRO na da'awa, ya ba da naira 20,000. Sannan kuma zagayen 'yan agaji da aka yi a tsakanin Sabana da Unguwar Rogo an tara naira 16,570. Ga kuma akawun ɗin kwamitin marayu ana ƙara maimaitawa: 000 175 9516, 000 175 9516, Jaiz Bank, Jaiz Bank. Wannan kuma wani ya ce yana neman addu'a, ya ce: "Assalamu alaikum malam, ina neman addu'a gare ka da 'yan uwa musulmi. Ina neman in samu muhalli na kaina, saboda koyaushe ana yi min gori da habaice-habaice, ana cewa ba ni da gida." To a kafin mu maka addu'a, bari mu baka shawara. Gida yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar ɗan adam, sosai da gaske. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, wata rana wanda daga cikin sahabbai ya ga Abdullahi ɗan Amru, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sai yake cewa: "Alasna min fuqara'il muhajiri?
Ai kamar muna cikin talakawan muhajiruna da manzo Allah ya ce sai sun riga masu kuɗi shiga aljanna ko? Sai ce alaka zaujatun, kana da mata ne? Sai ce ƙwarai ina da ita. Sai ce alaka manzilun, kana da gida naka na kanka? Yace eh ina da shi. Alaka markabun, kana da abun hawa? Yace ina da shi. Sai ce anta min al-aghniya. Yace to baka cikin talaka, kana cikin masu kuɗi. Sai ce bal wali khadimun, ina ma da mai, ina da bawa ma da yake min aikata aka ce. Yace anta min al-muluk, aka kai sarki ne ma. Shi yasa malamai suka fassara faɗin Allah a cikin suratul Ma'ida, wa idh qala Musa liqaumi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Ka tuna lokacin da Allah madaukakin sarki a lokacin annabi Musa ya ce da mutanensa, ya ku mutane, ku dinga tuna ni'imar da Allah ya muku tun da ya sanya annabawa da yawa a cikin ku, waja'alakum muluka, kuma Allah ya sanya ku duka sarakuna. To zai yi a ce kowa sarki ne? Sai malaman tafsiri suka ce a'a, kowa yana da gidan kansa, yana da mace, yana in ya kai ya aure, yana da abin hawansa, kuma yana da mai masa hidima. Wayannan abubuwan ni'ima ce ta Allah da idan Allah ya baka ya ci a yi maka minna. Urwatu bin Zubair da ya gida, ya gina gidansa a Wadil Aqiq a hanyar tafiya Makka, da gayya ya zo ya gina shi ta inda duk wanda ya fice sai ya gan shi. Ya rera wa gidan waƙa, ya faɗi maganganu don maƙiya su ji ba daɗi. Matsala'in waƙa yana banainahu fa ahsanna bina'a bihamdillahi fi wadil aqiqi. Ya yafi gidan kuma ya faɗi abin da maƙiya ba su so ba. Da haka gida sharafi ne, amma fa ba nan ne ƙarshen sharafi ba. Kuma Allah bai wa kowa alƙawarin sai ya bashi mahalli a duniya ba. Abin da nake nufi, sai ya baka mahalli mallakar. Don haka ka ji tsoron Allah, kada ka kula wani habaice-habaice da ake maka. Habaici ba zai kaskantar da kai a gaban Allah da komai ba. Ba wanda ya baka kuɗin ka isiya, ballantana wani ya goranta maka. Kuma ina amfanin ka samu gida kuma wahalar duniya bata kare maka ba? Da yawa akan yi mutumin da zaka gan shi ba gida ne da shi nasa ba, haya yake yi, amma kila wanda yake ba wa kuɗin hayan ma neman alfarma yake a wajensa. Za ka zo ka ce Allah bai baka gida ba? Allah ya rufa maka asiri. Wataƙila wani ne ya ɗauko ya baka aro, sai kuma Allah kai kuma ya wadatar da kai, ba wajen wanda kake zuwa ya taimake ka, kai kake samun abin da zaka ci da kanka, Allah yake baka har ka zama maka ba wa yansu. Da haka wanda zai maka gori, wataƙila shi kuma yana da gidan, amma sai ya roƙo abin da zai ci. Wahala dai ba a santa, amma babban abin da kake so shine Allah ya isar maka abin da zaka rayu da shi, ya zanto ba sai ka je wajen wani ya kaskantar da kai ba. To kana da gida kuma sai ka je ka roƙa a ba, ko ka samu ko ba ka samu ba, gidan bai amfani da kai komai ba kenan. Saboda ka duk wanda ya maka habaici ko ya maka dariya, kakka roƙi Allah ya baka gida don a daina maka habaici kawai. Ka roƙi Allah ya baka cikin rahamarsa da falalarsa, dama yana bayarwa. Wanda zai maka habaici Allah ne ya bashi, duk wanda ka gani da shi Allah ne ya bashi. Saboda ka aje magana wai ana maka gori, ana maka habaici, kyala wannan Hausar. Bahaushe ne ke yin haka. Bature sai ya taso tun daga ƙasar su ya zo ƙasarka, yana da kuɗin da in ƙasar ma za a siyar masa zai iya siya, amma zai embassy ma haya yake yi. Sai ya kama haya ya biya ka kuɗin shekara 10, sai ka ce wannan ba shi da hankali. Kuɗin shekara 10 nan da tayawa ya na sallama masa shi, amma ya fi ka wayo ne. Ginin ba shi ne a gabansa ba, abin da ya kamata ya a ginin shi ne a gabansa. NGO sai su taho, sai su kama gida haya, su kama mota haya. Biyan buƙata ya fi dogon buri. Kuma yanzu in ka kula, gaba ɗaya siyasar duniya haka ta koma. Ko ɗan waye kai a Saudi Arabia, za ka ga za ka iya yin hayar gida. Su ma'ana mallakar gida na ƙashin kanka baya cikin ma'auni da magwaji na samun rufin asirin rayuwa. To fa mu ne akan ɗan wani fili shan bantai da bai taka kara ya karya ba, sai a dinga gaba ana zuwa kotu. Saboda mu ba ma gida ne ya dame mu ba, matsuguni ne ya dame mu.
Ka zo ka tarar da gidan da kai ka tabbatar da cewa mai shi ba zai kuɓuta daga kunci ba, iyalinsa ba su fita daga kunci ba, amma an kwallafa wa rai shi kaɗai ake so. Kuma mutum da ya zo nan shi kenan, ya zo bus stop, ya huta, an sallame shi. Ka roƙi Allah ya baka rufin asirin rayuwa a ciki, ka tuno har da gida. Kuma Allah yana da shi kuma yana bayarwa, amma kaka kuskura ka ce wai saboda ana yi maka gori. To in kuma aka baka shi kenan, wanda zaka samu ka tsuguna ba wa gida na rayuwa ba. Saboda haka muna yi masa addu'a, ba shi kaɗai ba, da duk wanda ba shi da gida yake nema, Allah ya bashi. Allah muna roƙonka, bayinka da suke neman mazauni gida, Allah ka ba su yalwatacce wadatacce. Allah Ubangiji, masu fama da haya, Allah ka raba su da ƙangin haya. Wanda ka ƙaddara masa kuma zai ci gaba da haya har zuwa ranar da za ka yassare masa. Allah muna roƙonka ka ci gaba da an tayo musu dukiyar da za su biya kuɗin hayar ma ba su san sun biya ba. Wanda duk aka yi tsaye a kansa ana jira ya tashi daga gida saboda ana buƙata za a yi wani amfani da shi, Allah muna roƙonka ka buɗa masa a cikin falalarka, ka ba shi sama da wanda ya rasa. Allah muna roƙonka, masu hayar rumfuna da masu hayar wuraren sana'a, Allah ka yassare musu, ka ba su ikon da za su yi nasu. Masu shi kuma Allah ka sanya musu albarka. Allah muna roƙonka, masu neman jari, Ubangiji Allah ka ba su. Wanda jarinsu ya karye, Allah ka ɗora musu. Wanda suka yi asara, Allah Ubangiji ya mayar musu da abin da suka rasa. Allah muna roƙonka, duk wanda yake da ɗa ya fanɗare, Allah ya dawo masa da shi akan turba. Duk wanda ke da yaya, Allah ya jibinci tarbiyyarsu. ‘Ya'yanmu mata, Allah ya ba su mazaje nagari, da ƙannanmu mata da zawarawa baki ɗaya, Allah ya ba su mazaje nagari. Samarinmu, Allah ya ba su ilimi, Allah ya ba su sana'a, Allah ya ƙara musu nutsuwa. Allah muna roƙonka ka ilmantar da mu, ka amfanar da mu da abin da ka ilmantar da mu. Allah ka ƙare mu da ilimin da zai amfanar da mu. Allah ka ƙare mu da ilimin da zai amfanar da mu. Allah muna roƙonka, maƙiya duniya da suka maƙiya musulunci da suka sa musulman duniya a gaba a ko'ina suke, da dukkan irin nau'o'in aikinsu, da irin sunan da suka kira kansu da shi, da duk irin muguwar manufarsu, Allah muna roƙonka, Allah kai mana maganinsu. Allah ka sa musulmi su fi ƙarfin kafirai a ko'ina a duniya.
Amin.
Ƙasƙancin da muke kallo, Ubangiji Allah ka ba mu ladan juriyar da muke da shi a kai.
Amin.
Allah kuma ka yaye mana.
Amin.
Allah muna roƙonka, wayannan shugabanni na kafirai na duniya da suka sanya musulmai a duniya a ko'ina suke, Allah kai mana maganin su.
Amin.
Ubangiji Allah ka nuna mana ƙudurarka a kansu.
Amin.
Allah, yadda kai wa kafiran farko da na tsakiya da wayanda muka rayu ma a lokacin da suke da rai, ka ƙasƙantar da su, ka wulaƙanta su, wasu ka ɗauke ikonka da iyawa da iya kan ɗauke iko da rayuwa ta haƙiƙa a tattare da su, kuma ka bar su ba a ce sun mutu ba. To Allah, wa'annan ma Allah ka gwada mana irin wannan ko abin da ya fi wannan ƙasƙanci.
Amin.
ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. Marasa lafiyan mu na musulmi, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya cikin malamanmu da ƴan uwanmu da iyayenmu da abokananmu da ɗalibanmu da dukkan wanda muke da alaƙa da shi ta kusa ko ta nesa, Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu, Allah ka ɗaukaka darajarsu a cikin aljanna.
Amin.
Mu da muke da rai kuma, Allah ka tsawaita rayuwarmu cikin alkhairi da da'a. In mutuwar mu ta zo kuma, Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Allah muna roƙonka ka sa mu zama naka a kowane lokaci.
Amin.
Allah ka karɓi addu'armu, Allah ka karɓi ibadarmu, Allah ka karɓi azuminmu. Allah duka abin da muka roƙe ka, Allah ka ba mu.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.